أحبك يا أخي في الله لا أخشى الملام، كنا سويا دائما واليوم قد فك الخطام، اليوم نترككم ولكن صوتكم في الأذن دام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، أيها المسلمين، ina muku sallama ta musulunci, ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan tasha mai albarka Sunna TV nake farin cikin haɗuwa da musulmai na duniya gaba ɗaya. Allah mai girma ɗaukaka ya haɗa fuskokinmu a Darussalam. Allah mai girma ɗaukaka ya yi mana sakayya da alkhairi. Allah ya nauyaya mana mizaninmu. Nake addu'a ta musamman, Allahumma inni, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Dan uwa, a cikin wannan shiri mai albarka mabuɗan alkhairi, da izinin Allah mun ɗauki mabuɗan godiya ga Allah. Ina roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya sanya mu cikin masu godiya gare shi. Mai sauraro, ko ka san godiya ga Allah tana ɗaya daga cikin albaqiyatus salihat? Ko ka san godiya ga Allah tana ɗaya daga cikin siffofin muminai? Ko ka san godiya ga Allah tana daga cikin siffofin Allah mai girma ɗaukaka? Ko ka san godiya ga Allah siffa ce ta yin aljanna? To biyo ni sannu a hankali mu ji wa'annan mabuɗai na godiya da kuma kaɗan daga cikin falalan godiya ga Allah. Babban dai shine in ka gode wa Allah sai Allah ya ƙara maka. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid. Dan uwa, ko ka san albaqiyatus salihat? Allah mai girma ɗaukaka ya ce, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. المال والبنون، dukiya da ‘ya'ya, zinatul hayatid duniya, wannan ƙawa ne na adan duniya. Wal baqiyatus salihat, amma wannan kalmomi da ake ce musu al baqiyatus salihat, wanzazzu kalmomi, khairun inda rabbika thawaban, su suka fi alkhairi gurin Allah wajen lada, wa khairun amala, sannan kuma su ne mafi alkhairin abin da za mu yi buri jama'a. To albaqiyatu salihat, mu duba hadisi da Imamu Ahmad ya rawaito, sannan kuma da isnadi mai inganci. Ibnu Hajar shi ma ya ambata shi a cikin Bulugul Maram, kuma ya ce hadisin Ibnu Hibban da Hakim suka rawaito shi, ce albaqiyatu salihat, wayannan kalmomi da suke والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا, su wanne ne?
To za mu ji godiya ga Allah suna cin albaqiyatus salihat. Su ne subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Dan uwa, ka ji addu'an albaqiyatus salihat: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Dan uwa, kana kusa da Hisnul Muslim ɗinka? Duba min addu'a ta 265. Albaqiyatus salihat su ne wayannan kalmomi guda biyar. Na ɗaya shine me? Subhanallah. Na biyu fa? Walhamdulillah. Na uku fa? Wala ilaha illallah. Na huɗu? Wallahu akbar. Na biyar? Wala haula wala quwwata illa billah. Da izinin Allah muka kama wayannan, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah, sai mu kasance cikin baqiyatus salihat, wanda da izinin Allah suna cika mana ma'auni. To mu duba tsakanin wannan hadisi da kuma hadisin Abu Hurairah da ambata a wancan karan, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams. Anan muka duba guda huɗu ne cikin hadisin Abu Huraira, amma cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri akwai ƙarin me? Su ne wancan guda hudun: ahabbul kalami ila Allah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kuma su ne dai suke cikin li'an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams. To a nan kawai baqiyatu salihat za mu ƙara wala haula wala quwwata illa billah, wala haula wala quwwata illa billah. To sai mu kasance kenan da izinin Allah, Allah ya kaunace mu, tunda ahabbul kalami ila Allah arba'un. To alhamdulillah tana ciki. In kana yin abin da Allah yake ƙauna, sai Allah ya kaunace ka. In ka kasance kana yawaita albaqiyatu salihat, sai ma'aunin ka ya cika ninkin baninki. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya nauya mana ma'aunin mu. Da wannan Imam Muslim ya rawaito hadisi mai inganci daga Abu Malik al-Ash'ari, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tuhuru shatrul iman, tsarki rabi ne na imani, tsarki rabi ne na sallah. Walhamdulillah tamla'ul mizan, alhamdulillahi kuwa tana cika maka ma'auni. Alhamdulillahi guda ɗaya, to ina kuma ka ce alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ba iyaka. Kun ka zo za ka yi sallah, kai Allahu akbar, sai kai Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Ina in ka ce alhamdulillahi kawai tamla'ul mizan, to ina kuma kai yawaita, kaga tamla'u lakal mawazin bi idnillahi ta'ala. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya nawaya mana ma'auninmu. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah, wa ma adraka ma hiya, narun narun hamiya. نسأل الله تعالى الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بالله من النار وما قرب إليها من قول عمل. Anan annabi sallallahu alaihi wasallam cewa alhamdulillahi tamla'ul mizan, alhamdulillahi tana cika ma'auni. Sai ce wa subhanallah walhamdulillah, wayannan guda biyun in hada su, subhanallah da alhamdulillah, tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard, suna cika maka ma'aunai guda biyu, Ko su cika maka abin da yake tsakanin sama da ƙasa. La shakka kalmomi ne wanda suke masu falala, masu daraja. Ɗan uwa, ‘yar uwa, duba mun hadisin ƙarshe a cikin Sahih Imam Bukhari. Duba mun hadisin ƙarshe a cikin littafin Bulughul Maram na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Duba mun hadisin ƙarshe a cikin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Munziri. Wani hadisi kenan nake nufi? Dan uwa, ka can ko hadisin? ‘Yar uwa, kin can ko hadisin da nake so mu yi magana da shi a yanzu? Hadisin Abu Huraira radiyallahu an, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani, shine hadithul akhir fi sahih al-Bukhari, hadithin ƙarshe a sahih al-Bukhari, hadithin ƙarshe a cikin Bulughul Maram. Ibn Hajar yanda yake kaunan Bukhari, shi kuma Bukhari yanda yake kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Munziri shi ma sai ba hanyar Imam al-Bukhari. To kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila ar-rahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin. Kalimatani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kalimomi guda biyu, khafifatani ala lisani, masu sauƙi a harshe. Kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, suna da nauyi matuƙa a mizani. Da izinin Allah shi ma wannan za mu ware lokaci musamman, Allah ya datar da mu lima yuhibbu yarda, Allah ya nauyaya mizaninmu. Akwai abubuwan da insha Allah in muka yi su Allah zai nauyaya mana ma'auni. Daga nan mun fara samun kaman guda biyu kenan. Alhamdulillah tamla'ul mizan, wa subhanallah walhamdulillah, subhanallah da alhamdulillahi tamla'ani, suna cika mana ma'aunai guda biyu. Aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard, ko su cika mana abin da yake tsakanin sama da ƙasa, duka lada ne. Was-salatu nurun, sadaka kuma haske, was-salatu nur, sallah haske ce da za ta haskaka mutum gobe kiyama da izinin Allah. Was-sadaqatu burhan, kuma sadaka hujja ce gare ka ranar kiyama, domin za a tambaye ka ta ina ka samu dukiyar, ta ina ka ciyar. Was-sadaqatu burhan, was-sabru diya, haƙuri haske ne, amma hasken da zai dinga ƙona ka ta zuciya. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayk, sannan qur'ani zai zama hujja gare ka in kai aiki da shi, aw alayka in baka yi aiki da shi ba. Da fatan Allah ya sanya mana cikin masu aiki da qur'ani, Allah ya sanya mana cikin masu aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi kulli ikhlas. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayk, kullu an-nasi yaghdu fabayi'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha. Da fatan Allah ya datar da mu mu kasance cikin masu ‘yanta kawo kanmu daga wuta. To dan uwa, ko ka san godiya ga Allah tana ɗaya daga cikin siffofin muminai? Duba min aya ta 112 cikin Suratu Tauba. Allah ce at-ta'ibuna al-'abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkari wal-hafizuna li hududillah. Sai Allah ce wa bashshiril mu'minin. Aya ta 112 a cikin Suratu Tauba. At-ta'ibuna, masu yawan tuba ga Allah, al'abiduna, masu yawan bautan Allah, alhamiduna, masu yawan godiya ga Allah, as-sa'ihuna, masu tafiya bayan ƙasa don ɗaukar addinin Allah, siyaha, arraki'una, na biyar masu yawan ruku'u ga Allah, as-sajiduna, masu yawan sujjada ga Allah, al'amiruna bil ma'rufi, masu yawan umarni da kyakkyawan aiki, wannahuna 'anil munkari, masu hana mummuna, wal hafizuna li hududillah, Sannan kuma da masu kiyaye dokokin Allah. To sai Allah ya tattara su yake cewa wa bashiril mu'minin, wa bashiril mu'minin, ayi bishara ga masu imani. To mana kenan godiya ga Allah alama ce ta imani, tunda Allah mai girma ɗaukaka dai tattara su yawan tuba ga Allah. Jama'a, mu yawaita tuba ga Allah, mu yawaita astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Mu yawaita astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. At-ta'ibun al-abidun, masu yawan bautan Allah. Mu yawaita bautan Allah da ibadatun qalbiyya, ibadu na zuciya, kaman at-tawakkul, at-taqwa, al-iman, al-ihsan, al-inaba. Mu yawaita ambatan Allah na harshe kaman zikrullahi ta'ala. Mu yawaita ambatan Allah na jiki, gangan jiki, a'malun badaniya, kaman sallah, kaman azumi, takawa zuwa masallaci. Sannan kuma a'malun maliyya, ibadatun maliyya, mu dinga bautata ma Allah ta hanyar ciyar da dukiyoyinmu fi sabilillah. Nake cewa musulmai, inda za mu samu musulmi 50,000, 50,000 kacal, kowane musulmi ya ba da ₦20 kacal a duk sati, za mu dinga samun miliyan 1 da izinin Allah. A wata ɗaya za mu samu miliyan 4 da izinin Allah. Ya kake gani ɗan uwa? Shin kana daga cikin wanda za su iya irin wannan? ₦20 kacal. To ina ko in an ce ₦100 misali a sati, a sati ₦100 da izinin Allah, kaga kuɗin kenan bi izinin lahi za mu dinga generating millions da izinin Allah. To da wannan wayannan kashe-kashe na ibadu kenan. At-ta'ibun al-abidun al-hamidun, masu yawan godiya ga Allah da irin wanda godiyan da ta zo a baya, wanda Allah mai girma ɗaukaka ya umarce mu, irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Mu yawaita alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli hal, idan ba mu samu abin da muke so ba. Mu yawaita alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat idan mun samu me muke so. Mu yawaita alhamdulillah, alhamdulillah bayan kowace sallah. Mu yawaita alhamdulillah, alhamdulillah bayan lokacin da za mu yi bacci. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladhi afani, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikri. Mu yawaita wa'annan da izinin Allah sai mu kasance cikin mu'minai. Alhamidun as-sa'ihun, mu dinga tafiya bayan ƙasa don me? Ɗauka kalma addinin Allah. Arraki'un as-sajidun, mu yawaita sujjada ga Allah, mu yawaita ruku'u ga Allah. Fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud, taimake ni akan kanka dan ka sadu da ni da yawan sujjada ga Allah. Al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar, mu yawaita umarni da kyakkyawan aiki, muna hana mummuna, da izinin Allah sai mu kasance cikin muminai da Allah mai girma ɗaukaka ya musu babban babban yabo, ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun. To mu yawaita al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar wal hafizuna li hududillah, mu yawaita kiyaye dokokin Allah. Allah ce wa bashiril mu'minin, ayi bishara ga mu'minai. Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. To dan uwa, ina so mu dan yi darasi kaɗan dangane da alhamdu fil qur'anil karim, godiya a cikin littafin Allah mai girma ɗaukaka. Don ne ka samu saboda mahimmancin godiya, Allah mai girma ɗaukaka yana godiya ga zatin shi, shi da zatin nashi. Misali, Allah mai girma ɗaukaka a cikin suratul Isra aya ta haka 111, triple one kenan, ta 111, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Wa qul alhamdulillahi alladhi, kace alhamdulillah, wane ne Allahu ɗin nan? Alladhi lam yattakhidh walada, wanda ba shi da ɗa, wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, Kuma Allah ba shi da sharik, ba shi da tarayya, abokin tarayya cikin mulkin shi. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli, sannan kuma Allah ba shi da wali, majibanci cikin makaskanta. Wa kabbirhu takbira, sannan ka girmama Allah girmamawa. Da wannan Allah mai girma ɗaukaka ya yabo ga zatin shi akan cewa shi ya saukar da Qur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah yake cewa: alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah mai girma ɗaukaka ya yabo ga zatin shi ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Kace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, kuma tsira ya tabbata ga bayin Allah wanda Allah ya zaɓe su. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir. Godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdulillah wa man huwa Allahu alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Wanda duk abin da yake sammai na Allah ne, duk abin da yake ƙasai na Allah ne. Walahu alhamdu fil akhirah, sannan kuma godiya a gobe kiyama ta Allah ce mai girma ɗaukaka. Wa huwa al-hakimul khabir, kuma Allahu shine al-hakim kuma shine al-khabir. Ayan da ta gabace mu, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Godiya ta tabbata ga Allah. Man huwa Allah? Fatiris samawati wal ard, wanne kage halittan sammai da kasai. Ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Allah yana ƙara cin halittan shi iyayen da yake so. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah yana da iko akan komai da komai. Duba mun Suratul Qasas aya ta 70. Wa huwa Allahu la ilaha illa hu lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Wa huwa Allahu, shine Allah. Wane ne Allah? Alladhi huwa Allahu la ilaha illa hu, na babu abin bauta da gaskiya sai shi kadai. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, farko godiya ta Allah ce, a ƙarshe godiya ta Allah ce. Walahul hukmu, kuma dukkan hukunci na gurin Allah mai girma ɗaukaka. Wa ilaihi turja'un, kuma gaba ɗaya za mu koma ga Allah mai girma ɗaukaka. Da wannan mu duba 'yan aljanna. Allah mai girma ɗaukaka ya kasance yana gaya mana cewa wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshen godiyan 'yan aljanna cikin gidan aljanna suna cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Suna cewa wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Godiya a cikin gidan aljanna, alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Jama'a, mu kasance masu yawan godiya ga Allah. Da izinin Allah sai Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya mu cikin bayin shi wanda suke nagari. Safiya da maraice mu kasance masu godiya ga Allah. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Mu yawaita godiya ga Allah, da izinin Allah, Allah mai girma da ɗaukaka sai ya rubuta mu cikin masu yawan godiya gare shi. Wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya nauye mizanin mu. Jama'a, kada mu manta da at-tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك يا أخي في الله لا أخشى.
الملام. كنا سويا دائما، واليوم قد فك الخطام. اليوم نترككم، ولكن صوتكم في الأذن دام، صوتكم في الأذن دام.
Ocean and